Ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Manufar wannan karin magana ita ce, idan ana tsammanin samun ganin wani abu daga wani wurin da ake da tabbacin a nan wurin ake samunsa, ko kuma a wurin wannan mutumin ake samun wannan abun, wato ko a wajen wani mutum ko kuma a wajen wani, to sai kuma ba a samu irin wannan abun ba, sai aka samu daga wurin wanda ba daga wurinsa ake zaton za a samu hakan ba. Wato abin ya zo a kamar bazata ko kuma ya shammaci mutane. Kenan a inda ake sa ran za a samu sassauci, to ba a nan aka samu sassaucin ba. A inda ake sa ran za a samu adalci, ba a nan aka samu adalcin ba. A inda ake sa ran za a samu kyautatuwar rayuwa, sai ba a samu a nan ba. Sai aka samu dukkan waɗancan abubuwan a inda ba a nan aka zata ba. Kamar misali a ce mutum ne da aka san shi mashayin barasa, to amma abin mamaki, duk da barasan da yake sha, sai kasance mutum ne mai zurfin tunani, mai yin abubuwa cikin natsuwa da sanin ya kamata, mai mutunta mutane da kyautata mu'amalarsa da mutane. Sai kuma ga wani wanda gaba ɗayansa ba a taɓa samunsa da wasu alamu na shaye-shaye ba, wato babu wasu shaidu da suke nuna cewa yana shaye-shaye, asali ma ba abin da yake sha na barasa. To amma kuma mutum ne mare mutunci, mare sanin ya kamata, mare girmama mutane, mare daraja mutane, mare ɗabi'u masu kyau. Duka waɗannan abubuwa, abubuwa ne da ya kamata a same su ga mashayin barasa, to amma sai ba haka ba. Kun ga kenan ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Haka kuma yana iya yiwuwa a ga cewa ga wani wanda malami ne, wanda ya kamata a ce shi zai riƙa gaya wa al'umma abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce, abubuwan da addini ke so a aiwatar da kuma abubuwan da addini bai so, baya buƙatar a aiwatar. To sai a same shi da hannu dumu-dumu wajen aikata ire-iren waɗancan abubuwan da yake cewa Allah ya hana. Shi kuma wancan wanda ake tunanin jahili ne, daƙiƙi ne, bai da ilimin komai a addini, sai a same shi yana aikata kyawawan abubuwa waɗanda hakan addininsa ya tanadar cewa ya riƙa aikatawa. Ko kuma a samu jami'in tsaro da hannu dumu-dumu wajen aikata miyagun ayyuka na fashi da makami, sata cikin gidajen mutane, sane, ƙwace da sauran ayyuka na ha'inci. Sai a samu kuma wani wanda ake tunanin cewa ba mutum ne natsatstse ba, to amma kuma ko kaɗan baya aikata ire-iren waɗancan abubuwan da ya kamata a ce su irin waɗanda ba natsatstsu ne ba suke aikatawa. Sai wancan wanda ake tunanin ya kamata a ce ba shi yake aikata hakan ba, sai a ga haka yake aikatawa. Kenan idan har in ya kasance wanda ba a zaton zai aikata miyagun ayyuka ya aikata, wanda kuma ake zaton zai aikata sai bai aikata ba, to a nan ne ake samun ƙarara wannan karin magana ya yi tasiri da ke nuni ga cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. A nan zan dakata tare da fatar za a yi liking, sharing da kuma subscribing. A huta lafiya.